Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. Amma sauraro basu manta, mun kwana ne inda muka ji. Sai dai ina son in jaddada miki ban yi babban kuskure da kika auren min miji ba, kuma daga yau zan yi miki kashedi kada ki sake gangancin shiga harkata. Zakiya murmushi tace, "Nagode, Allah ya huci zuciyarki." Da haka ta juya tare da ta sake sauraron baƙaƙen kalamanta ba na aikata mata ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Suna zaune ita da mai gidanta, angonta, abin alfaharinta. Sallamar Momi Hajara ta doka dodon kunnen suka amsa a tare. Da fara'ar ta shiga tana faɗin, "Sannun ku." Zakiya ƙwarai tayi mamakin haka, amma ita sai ta kwantar ta amshe ta fara'a yayin da ta fara cikin gida cikin zuciyar angon Zayyad. Zakiya ta sunkuna ta shiga sashen tana miƙe ta shiga kicin don samo mata ɗan abin da ta taɓa a lashe. Ganin ta shiga haka ya bawa Zayyad damar durƙusawa sosai gaban mahaifiyarsa ya kwashe gaisuwa. Wangala baki tana faɗin, "Lafiya lau ɗan albarka, ya iyali naka?" Zuciya cike da ƙarƙashi ya amsa, "Mommy na amma dai lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau. Na zo don in ga iyalinka ne." Ya sunkuyar da kai yana matuƙar jin daɗi. Zakiya ta shiga da tire ta yi lashe lashe ta ajiye gaban, sannan ta ƙyar ta albarkaci ki abokiyar zaman naki kuma zauna ƙalau ko? Tayi murmushi haɗe da faɗin, "Lafiya Mommy." Tace, "To madalla, je ki ki kirawo ta don ban san shiga sashen ta ba nan na yo." Zakiya ta amsa tace, "To." Bugu take iya ƙarfinta kafin 'yar mulkin ta zo ta buɗe. Sanye take cikin ƙananan kaya, baƙin wando da riga fara, kanta ko ɗankwali babu. Ta durƙusa, "Ke lafiya?" Zakiya tayi murmushi tace, "Lafiya kenan. Gaskiya kam. To meye na zuwar min da safiya haka?" "Uwar gida mai gida ce tace kizo kiga kuwa mamaki don kin gani da sassafe." Zakiya ta zabga wani irin tsaki tace, "To sai me? Me kuma zan yi mata uwar kinibibi?" Zakiya ta buɗe baki tace, "Anya anya Zainab kanki ɗaya kuwa? Mommy ce fa, mahaifiyar mijinki." "Ke dai halla rufe min baki, don mahaifiyar mijina ce ai ba mahaifiyata bace." Zakiya ta juya cike da mamakin Zainab ta shiga falon. Mommy tace, "Tana nan?" Zakiya tace, "Gata nan kuwa." Sun fi minti 20 suna jiranta, sai can gata nan ta shiga ba tare da sallama ba ko tamkar Zayyad ya mata magana, sai dai ya ƙyale ta. Ko ɗankwali babu a kanta, saɓanin Zakiya da take rufe da mayafi ruf a jikinta. Da ƙyar ya tsani tace, "Mommy, ya gida da mutanen gida?" "Ba komai da mu ba." Tace, "Lafiya ƙalau." Kusan minti 2 kafin tace, "Mommy, an ce kina kirana." "Eh, nace kira ki ne tunda akwai kawo ta ban zo ba, nace bari na zo na yi muku nasiha. Ina son ku dubi girman Allah ku haɗa kanku ku sanarwa mijinku nutsuwa. Ku ga dai jinin ku ɗaya, bana son in dinga jin ƙananan maganganu. Ke Zainab kece babba, ki riƙe girman ki. Zakiya ki bi girmanta tunda haka shari'a ta tanadar. Allah ya baku zaman lafiya." Zakiya tace, "Amin." Ita kuwa Zainab miƙewa tayi tace, "Shikenan, ni zan koma abinda yafi min muhimmanci." Zayyad ya ɗago yana duban ta kamar zai yi magana sai ya kasa. Mommy kuwa ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya kam ba shakka." Zai dai ta wuce tana ƙanƙaran gunguni. Zainab Zayyad a fusace ya tashi ya ce, "Mommy, ki bani izinin na koya mata hankali." Da sauri ta daka ta ce, "A kul, ban amince maka ba, dukkan kowa daga cikin iyalinka ba. Me zaka yi da namiji mai dukan mata? Ka ƙyale ta, Allah ya shirye ta." Zayyad yayi ƙwafa ya zauna. Mommy dai sake yi musu nasiha ta ce za ta tafi, har bakin mota suka raka ta tafi wani kenan. Tana tsaye gaban madubi tana sake gyara gashinta, wata jar riga a jikinta mai ratsin baƙi da ta kai mata iya gwiwa, sai dai ta matsa mata ƙugu da wani ƙaton bel a ƙugunta, wando baƙi da ya ci suna suwaga, ta sa kohi baƙi da riga ja. Tayi kyau sosai. Tana cikin fesa turare ya shigo, fuskarsa ɗau haɗe da juyawa ta dube shi, ta kama hannunsa tana murmushi. "Sannu da zuwa." Sai daman baki kawo yayi maki wuri ta ɗauko milk.
Fresh milk ta zuba a glass cup ta isa gaban ta durƙusa ta kai cup ɗin bakinsa. Ya lumshe ido yayi sanyi yana matuƙar jin daɗin yadda take tarairayarsa idan ya dawo, sai dai ya sanya shi ta ce, "Mista, lafiya kuwa?" Ya kama hannunta yana matsawa ya furta mata a hankali, "Zakiya, bana son na yi rashin ki koda na lokaci kaɗan ne, balle har na kwana 3. Ina jin haka a raina. Cikin sati ɗaya kin bani kulawa mai matuƙar ban mamaki. Ina matuƙar jin ki a raina Zakiya, bana son rabuwar mu a yau. Ina matuƙar dana sanin auren Zainab." Da sauri ta toshe masa baki ta hau girgiza kai. "Sit, haba haba yallaɓai, ya zaka yi haka? Baka aure ni ba ya zaka yi? Dole fa ka haƙura, amma yanzu fa kaga sai ka gode wa Allah muna tare fa a gida ɗaya, zaka gani kullum kenan." Zayyan ya ɗago yana duban ta. "Bread kenan, baki san son da nake miki ba yanzu yafi wanda nake miki kafin auren mu fa. Ina son ki sosai wanda har ina jin nafi son ki akan komai a rayuwata. Allah ya sani dole zan zauna da Zainab don ko ba komai yadda zan yi tsoro na ɗaya kar na kasa yin adalci a tsakaninku, don haka ma nake roƙon ki ki taya ni da addu'a," ya faɗa yana lumshe ido. Zakiya tayi shiru tana duban yadda yanayinsa ya canza, ta girgiza kai sai ta ja hannunsa. Tana zaune harabar gida ta daidai sashen Zayyad, Zainab ta fita tana wata karairaya haɗe da tuntsura dariya tana faɗin, "My love kenan, ni ɗin ce daban da sauran mata ai sai kuranta ne kai tun jiya," ta faɗa tana tafe ƙaraf sai kunnen Zakiya da sauri ta ɗago tana duban ta. Wata shiga tayi matsan jikinta, fuskarta ta sha ƙamshi. Zainab ta wurga mata harara haɗe da faɗin, "Kai, wasu matan ai sun ji jiki da ba ranar girki ba ka, amma a zo ana saka ido har ka jiyo wa kanka ba abin da zai dame ka." Ita dai bata tanka ba ta miƙe ta shiga sashen ta, sai da tabbas ƙirjinta na nan mata suya sosai ta tuno kalaman Zib ɗin, "Kai my love kenan, ai ni ɗin ce daban da sauran mata." Wato haka yake sa ta a gaba yayi ta faɗa mata. Ashe gaskiya Hausawa da suka ce duk namijin da yake da mata fiye da ɗaya munafiki ne. Zuciyarta tana son ta ƙi gaskatawa, sai dai tuni shaiɗan ya rinjayi ganin daga sashen ta fito. Tuni kumatun mata ya tunƙure zuciyarta cike da tamkar baƙin ciki. Tabbas zata gane kurenta tunda dai zai dawo hannunta a ranar girkin ta, ranar zata mayar masa da martani. Ranar baƙin ciki Zakiya tana sanye kicin tana tsera girke-girken don ita ɗin gwana ce a wajen girki. Tun safe Zayyad yake kiran wayarta taƙi ɗagawa don da wuya ya fita ranar kullum sashen ta a kullum yake saboda gashi sashen nata angon nata. Sai da ta gama girki ta shiga shirya a dining room, sannan ta koma ɗaki ta shiga wanka. Ta daɗe tana wanka jikinta sannan ta fito tana tsara kwalliya cikin wata English wear ta ɗau dinner sosai. Ta fita falo ta kwanta akan kujeru saboda ranta a matuƙar ɓace yake da shi sashen. Ƙamshin turarenta ya gauraye falon. Tura ƙofar haɗe da sallama bai sa ta ɗago kanta ta dube shi ba. Ya ƙaraso cikin da haɗe da zubar masa da lumshe idanuwansa. Ya buɗe hannayensa saboda haka yake mata a duk sanda ya dawo, amma bai ga miƙe ta je gare shi ba, don haka ya san tabbas babu lafiya. Da sauri ya ƙaraso inda take ya durƙusa yana faɗin, kyakkyawar fuska ta, "Gimbiya, me ya faru?" Ɗauka kanta tayi da sauri ya juya da kanta. "Subhanallahi, baby na, me ya faru?" Ta ɗaga saurin ganin hawaye male-male a fuskarta. Ta miƙe ta da gudu ta shiga ɗaki ta kan gado, shima da sauri ya bi ta. "Haba Zakiya, yanzu ya dace irin tarbar da zaki wa angon ki kenan? Come zo ki faɗa min menene." Shiru tayi masa, don haka ya zuba tagumi saboda a rayuwarsa ya tsani ganin ɓacin ranta. Gani take tayi shiru yasa shi fusgo ta da ƙarfi. "Zakiya, ba zaki faɗa min menene yake ya tsaya miki kike kuka? Kuka zaki min magani ne? Nace miki menene?" Shiru ta sake yi. Ya shigo da ƙwayar idonsa cikin nata ta sadda dole su yi wata tasiri ta ma.
Magantu cikin muryar salo ya ce, "Baby na, waye ya ɓata miki? Mutuwa aka yi?" Ta girgiza kai. Zainab ce nan da girgiza kai. To menene? Ta ɗaga kai da sauri ta ɗaga ta dube shi. Na shiga uku ni Zayyad, me na yi wa baby na? Na shiru tayi masa sweet, ba zaki gaya min me na yi miki ba? Ba cin amana kake son kayi ba? Ni Zakiya, waya baki wannan labarin na ƙarya? Matarka? Matata? Wa kike nufi, Zainab? Ta ɗaga kai tace miki me ta zo ta ce na ce baka son bana son ki. Ta ɗaga kai da sauri. Dariya ya hau yi ya ce, Zakiya kenan, ke kuma sai ki yarda? Ba dole na yarda ba tunda kana mata kirarin ita daban ce da sauran mata. Yayi dariya sosai tace, dole kayi dariya tunda ka kun mayar da ni mahaukaciya. Ta zuƙure baki ta miƙe zata fita. Da sauri ya jawo hannunta ya ce, tsaya Zakiya, da yaushe tace miki na gaya mata? Jiya ina zaune a guri. Au, kina gurin ma? Kai Zakiya, ko da mafarki kika yi bana labarin shi. Zakiya tayi kicin kicin da rai, ganin ranta ya ɓaci yasa shi kama da yi aikata bakin gado. Zainab Zakiya ba da wayo ba ta san kishi ba ko to irin ina rantse miki zaki sha wahala. Ni ban ce mata, na rantse miki ƙarya take min. Au Zakiya, ni nake miki ƙarya? Ni ne fa. Tuni jikinta yayi sanyi, ta san bata kyauta ba. Ta sunkuyar da kai tace, I'm sorry, gani na yi fa daga ɗakin ka ta fito kuma take nanata abin da ka gaya mata. Murmushi yayi ya ce, to wallahi jiya baran baran muka yi da Zee. Lallai Zakiya ta saurare ki, baki san yadda zaki zauna da kishiya ba. To ba ko da kusan miki takaici zata iya faɗa miki haka ba. Wallahi ban faɗa mata ba, haba ni ina da wata tauraruwar da ta shige ta fiki. Da sauri ta ɗaga toshe masa baki saboda ita sam ta daɗe bakin maza ne, bata fiye son ba, idan ma dai haka ne tafi son ya bar shi a zuciyarsa tunda dai bai kai kaɗai bace a wajensa. Tana son tayi koyi da maganganun Manzon Allah sallallahu alaihi inda ya ce, ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Allah ya sa mu dace, ya cire mana son zuciya da zalunci. Amin. Zainab tayi parking a haraba, tayi parking a babban family house ɗin, ta fito tana takun ƙasaita, tana ganin ta kaga mutanen da girman kai yayi musu yawa. Bata isa gare su ba sai da ta dangana da sashen surukarta don ta kwashe gaisuwa saboda daman ta fito ta ce tunda tayi mata waya tana son ganin ta. Minti 1 zuwa 2 tana buga kafin a buɗe. Kamar yadda tayi tsammani, Mommy Hajara ce ta buɗe mata ƙofar. Da sauri ta faɗa kan tana faɗin, "Mommy na and Pop sweet, nayi farin cikin ganin ki." Mommy Hajara tayi murmushi tace, ya gida ɗiyata da matsayin matsanciyar kishin ki? Tana ta sunkuyar da ta tuntsire da dariya suka tafa a junansu. Kafin nan ta ce, shegiya, tana nan ƙalau, ai ita tunanin ki sakko ne har kina jin ta a jikinki. Ham, ke dai bari banza, daga ita har mijin nata ba su san maƙarƙashiyar da muke ƙulla musu ba. Don haka ina son ki tsaya da hankalinki, ke ma ki ja ta a jiki, ta haka ne za mu samu galabar kanta kamar yadda boka ya gaya mana. Tana yawan ibada, tana kuma yawan addu'a neman tsari, asiri zai yi wuya shiga jikinta har sai an daidaita lokacin da bata cikin tsarki. Don haka ki kula ba za ki fuskanci lokacin da bata cikin tsarki ba in dai ba sabawa kuka yi da ita ba sosai. Kin ga kuwa wannan maganin, sanda kika ga fuskanci rashin tsarkin tare da ita, to lokacin zai kiyi amfani da shi. Laya ce zaki matsa ta ki faɗa sunanta sau uku. Don haka sai ki kiyaye asiri na shiga jikinta tamkar yadda boka ya gaya masa. Manyan kujeru za su feso mata, za su dinga wari tamkar jaɓa. Sannan mijinta zai ji ya tsane ta tsana mai matuƙar zafi. Don haka ki kula, son ki gashi nan da 600,000 na sa na karɓo shi, kar ki yi min asara. Zee ta zaro ido, lallai Mommy ina Ni ina wasa, duk wani abun na san zai cuci Zakiyya, kin san yadda na tsane ta kuwa? Ko da yake na ga tamkar dai baki yi mata fi tsanani ba. Ai to shi to ashe kin lura, ai ni ina jin duk duniya ina da uwar da uban da wanda ya tsane ni sama da ni. Burina ko da yaushe in gansu cikin baƙin ciki da damuwa. Suka tuntsire da dariya yayin da Musulmi ku je fa wannan tsakar ƙiyayya, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, don zuciya ita take sa mu
Kai mu ta baro mu. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata tsoka a jikin mutum, idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Zuciya to Allah don girman zatinka Allah ka gyara mana zukatanmu, amin ya rabbi, Allah ka sa mu dace, amin. Kamar yadda koyaushe na tana zaune a tsareriyar falon ta gama girkinta ta kuma yi wanka tsaf da ita da cikin shadda galila jar kala ta fara ɗaukar ta wayewa mata. Film ɗin Zuri'a take kallo a inda halayen tauraruwar cikin fim ɗin wato Zainab Indomie ya yi mata matuƙar burge ta ji kuma ko ita ce zata iya aikata haka. Sallaman mijinta ce ta sa ta kalli bakin ƙofa, ta sauri ta miƙe haɗe da amsa sallama ta isa gaban cikin matuƙar ladabi ta durƙusa tana yi masa sannu da zuwa. Ta karɓi jakar da take hannunsa, shima durƙusawa yayi tallabo haɓarta yana sakar mata wani haɗabibin kallo. Murmushi ya laƙanci hancinta ya ce halayen baby suna matuƙar burge ni sosai. Murmushi tayi ta kama hannunsa don son ta miƙe da shi, sannan ita ma sai tayi taƙe-taƙe ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta ya sha kunu cikin wasa ya ce baby meye haka? Me yasa kake son yi min wasa da lafiyarki? Ko kina son yi min asarar ɗana ne? Da sauri ta dube shi, ɗa fa kace, ina yake? Ya shafi cikinta ya ce gashi nan, ko kin zata ban sani ba ne? Ai na san kina da ciki.
Murmushi kawai tayi tace ko ƙarya nake ko shima zaki ce Yasmin ku salwati min da shine baki san na ji haushin ku ba sosai. Da sauri ta haɗe rai don ita bata son tuno zancen. Murmushi yayi ya ce ke ba kya son wasa ba ne? To yi haƙuri, wasa nake miki, ai ƙaddara ce ko? Ta ɗaga kai ya ce oh, muje ayi min dunana. Murmushi tayi don ta san tun nasa bata wuce wanka ba, ta wuce ya bi ta baya. Bayan ya fito ya shirya tsaf cikin wasu ƙananan kaya farare ya zauna gefen gado yana duban ta. Ki fara shiri fa, nan da sati ɗaya za mu je honeymoon. Da sauri ta ɗaga kai tana duban sa, honeymoon kuma? Yes, zan je na huta ne da sweetheart ɗina for 2 months, har na shirya mana visa za mu je ƙarshen ƙasashe biyar: Saudi, Ingila, Spain, America sai UAE wato Dubai. Ko kina da wani course ɗin ne? Cikin matuƙar farin ciki tace babu, amma Zainab fa? Miƙewa yayi fuskar sa ɗau haɗe bai ce mata ko da uffam ba. Honeymoon ita lokacin ma ai tilas ne naje da ita. Ganin ransa ya ɓaci haka yasa bata sake magana ba suka fita falo don yin dinner. Suna cikin abincin farin ciki da annashuwa Zainab ta hau buga ƙofa. Zai fuska haɗe da faɗin kai ya Allahu, waye wannan mai shirin ɓata mini birthday ɗina in huta da iyalina? Ya miƙe yana bi mita ita dai Zakiya mamaki yake bata da dariya saboda yanzu take sake tabbatar da soyayyar da yake mata bata wasa bace.
Yana buɗe ƙofa ya ga Zainab a tsaye ɓata rai yayi sosai, ita kuwa sai ta sake murmushi kisa ta ce angon Zakiya matsa na wuce, ba gurin ka na zo ba, wajen ƙanwata na zo. Wajen ta kika zo kiyi mata me? Ikon Allah, sai ka ji tsakanin mu. Ji yayi tamkar ya hana ta, sai dai ya san idan ya hana ta bai kyauta ba, don haka sai ya matsa da shiga ya bi bayan ta.
Ya bi bayanta. Zakiya dai ta kwanta tamkar mai shirin jin bacci. Laushi take. Zainab ta shiga da sallama tana murmushi, ganin ya sa ta miƙewa ta gyara zama. Zainab ta zauna tana faɗin, "Amarya, kina hutawa?" Murmushin Zakiya ta ce, "Ashe fa."
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.